To masu kallo da sauraro, ku biyo mu domin yanzu shirin zai wato za mu shiga cikinsa tsundum a tagwayen tashoshinmu masu tarin albarka, wanda kamar ko da yaushe in dai fili majalisi na Ina Muka Dosa ya zauna, yakan gabatar muku da shirin kai tsaye ne da wato ga ɗakin shirye-shiryenmu na talabijin da kuma ɓangaren rediyo. Saboda haka sai in ce a biyo mu. Prof, ina ganin siyasa, fagen siyasa yana daɗa ƙara ɗaukar ɗumi tunda aka ce shekarar 2026 ɗin nan ta kama. To ana ta ganin wato gudu na ya da ƙanin wani, wannan ya ce wannan bai iya ba, wancan ne ya iya, wancan ma ya ce wancan ma bai iya ba, shi ma wannan ne ya iya. Duka dai gashi nan kuma dukkanin siyasun da na adawar da masu mulkin duka kowace a cikinta akwai ƙalubale iri-iri na cikin gida da kuma na adawa, wanda dukkaninsu ba wacce ba sa fuskantar wani abu. To amma babban abin da za mu fara tattaunawa na farko da za mu fara duba shine wato rashin alƙiblar da arewacin ƙasar nan ko dattawan arewacin ƙasar nan ko 'yan arewacin ƙasar nan muka rasa alƙiblar da za mu kalla mu ɗauke ta a matsayin tudun dafawa idan an zo harkoki na gudanar da zaɓe na shugabannin da za su yi. Saboda sai kaga cewar irin girma yana yawan faɗuwa, sai kaga cewar manyan suna abin da Bature yake cewa pointing accusing fingers akan kowanne, wannan ya soki wannan, wancan ya soki wancan babban, kaji an ce wannan babba, wancan ba a shiri da wannan, wancan ba a shiri da wancan. To mu 'yan arewa sai muke ganin cewar kamar duka kawunan mu ma wato duk a rarraba suke, duk mun warwar gaje, kowa ya kama gabansa, ya kama gabansa. Me kake ganin yanzu yadda wannan guguwar siyasar nan ta taso kuma ake neman a yi amfani da ita a samu kwakwaran sauyi, musamman yadda aka shiga abubuwa suka taɓarɓare, akwai matsalar tsaro, akwai matsalar fatara da talauci da yunwa, akwai kuncin rayuwa, asibitoci ba gyara, ba magunguna, za ka ga cewar kuma kasuwanninmu duk sun durƙushe saboda rashin wutar lantarki da abubuwan da za a sarrafa a yi makamashi da dukkanin waɗannan abubuwa. Shin menene makomarmu a wannan shekara ta 2027 da take tunkaro mu?
Na to kafin ka faɗi makoma, sai ka kalli cewa a tsarin da ake da shi na demokradiyya, babban abin da yake sama wa kowace al'umma makoma shine yawanta, saboda ƙuri'a ita demokradiyya akan mafi rinjayen ƙuri'u ake yi. To a yanzu Arewa ta sauka daga wancan abin da aka santa a da, ta ɗau wani guri wanda da wuya ta iya cin gajiyar yawan da take da shi. Tun lokacin da Turawa suka haɗa ƙasar nan, idan kika ɗauki taswirar Najeriya aka ajiye ta a gaba, aka ga inda kogin Niger da ya haɗu da na Benue, shine Kwara da Benue, tsakaninsu nan Arewa take. To a yankin ƙasa, kusan in ka kasa ƙasar gida uku, kashi biyu yana wannan arewacin Najeriya. Haka idan ka ɗauki yawan mutane da aka yi tun lokacin da aka, duk da ana ta surutu, za ki ga fiye da rabin al'ummar Najeriya suna arewacin Najeriya. Shi ya sa ma tun a wancan lokacin duk rabo da ake na siyasa, Arewa ta fi ɗaukan wato babbar kaso. Misali, lokacin da aka rarraba kujerun tarayya, fiye da kashi 50 na kujerun tarayya na Najeriya suna arewacin Najeriya. Yanzu da aka zo aka yi jihohi, a Arewa a yanzu tana da jihohi 19, kudu tana da 17. In kika hada da Abuja, Arewa za a ce tana da 20. In ƙananan hukumomi ne, fiye da rabin ƙananan hukumomi suna nan Arewa. Ga kujerun tarayya, Arewa duk tana da shi. To kin ga a tsarin demokaradiyya wannan kamata ya ba wa Arewa tasiri a siyasa, duk abin da ta ce a yi nan za a yi. A da haka ake yi, amma yanzu ba abin da ake Arewa sai kuka.
To mun zama kyanwar lami ba cizo balle ya kushe.
Shine to ai abin da ya sa aka samu wannan shine na farko dai irin shugabannin da ake da su a da, a yanzu babu su.
Koda suna nan dai, gaskiya ba su fito su yi tasirin da aka yi ba. Don in wanda ya san siyasar Najeriya zai ga duk inda shugabannin arewa suka yi nan suke kaɗawa. A lokacin wa'anda suke kaɗa siyasar Najeriya dukansu ba karatu ne da suke da shi mai zurfi ba, amma kudu ana da masu ilimi da abubuwa, su kasa yin komai sai inda wa'annan suka tafar. To a yanzu kin maganar ga matsalar tsaro, ga matsalar yunwa, ga talauci, ga jahilci, duk wani abun da ake aunawa na ci baya dai Sai na mizani sai a ce arewa dai.
Na mizani.
To Abin da yasa ake haka saboda wannan rashin shugabancin wanda ya sa yanzu wa'anda ma suke ƙoƙarin su yi shugabancin arewa, to kuwa sai ya ja gurinsa, wancan yana yaƙar wancan, wancan yana yaƙar wancan.
Haka yake. To amma ina ƙungiyar dattawan arewa? Mun ɗauka cewa su ne suke da alhakin ganin cewar sun haɗe kansu, ko kuma ta kalmar da ake kiransu ake cewa toothless bulldogs, they can only bark but cannot bite.
To ai matsalar shi ne wancan abin da ake faɗa yanzu lokacin da ake irin su Sardauna, su Malam Aminu Kano, su Tafawa Balewa, kin ga su ba su damu da ɗan wane ne ba.
Wannan gaskiya.
Duk wanda yake ya cancanta, suka ga alamun zai yi abu, za a ɗauko su.
Cancanta ita ce magana.
Kuma ba su yi maganar a ɗauko wannan Kirista ne, wannan Musulmi ba, rungumowa aka yi, cancanta kawai sai a sa a mutane. To amma yanzu in kika lura, wa'annan shugabannin suna nan, za su iya yin tasirin da sun so. To amma sai suka mai da abun yawancinsu ya zamanto wato ramin kura, daga baki ba sai 'ya'yanki.
Daga ke sai 'ya'yanki.
Duk abin da suke sai su ringa ƙoƙarin su gina. In kuma ka ɗauki su wa'annan ƙungiyoyin, za ki ga ba ruwansu. Kullum in an zo magana za a yi, in an yi taro, sai dai wanda ya riƙe wani babban mukami, wancan a ce ko ya yi famanan sakatare a tarayya, ko ya yi gwamna, ko ya yi minista su. To wa'annan taron in kana yi a sama, ba ruwanka da na ƙasa, ba ka ja su, ya za a kai tasiri?
Gaskiya gaskiya shine. To alhamdulillah, dan gwagwarmaya Malam Ibrahim, kaji bayani daga bakin wato Prof mai ilimi na harkar wato kimiyyar siyasa ga baki ɗayanta. To idan muka duba muka gani cewar matsalar muna ta cewa a wato shugabanni dattawa, tunda an ce ai daga na gaba kan ga zurfin ruwa, kamar yanzu matasanmu da suke tasowa, su ba su da wata rawar da za su taka? Ba za mu nuna musu yatsa mu ce a hirɗinsu ba, suna cewa dattawan nan ba su iya ba, ba su iya ba, ba sa yi, bayan kuma su ba wani ƙoƙari da suke na ganin cewar sun zo sun mara ko kuma sun taka wato sahun da su waɗancan dattawan, musamman ma waɗanda suka shuɗe, suka ba da gudunmawa wajen ganin sun raya wannan yanki namu na arewa?
To gaskiya akwai rawa da matasa za su taka, kuma akwai matasa masu nagarta waɗanda za su iya riƙe kowane mukami. To amma abin da aka rasa, kamar yadda Prof ya gama bayani yanzu, rashin jagoranci. A sami manyan da za su zo su jagoranci matasan, su yi guiding ɗinsu, su jawo su a jika, su nuna cewa su ma mutane ne. Kin ga kamar yadda ya bada misali da wannan ƙungiyoyi na yankin arewa suna zama ne, kamar yadda ya misali wannan ƙwarai, abin da ya faɗa abin da yake cikin zuciyata kenan. Wato zama ake yi wanda aka ɗauko wanda suke sun riƙe mukamai a baya, sun tara abin duniya, su sun bar ruwa ta sha, amma ana mantawa da grassroots, wanda grassroots din su ne masu zaɓen, su ne Al'ummar daga tushe, su ne al'ummar da za su iya tsayawa su kawo canji.
tushe.
To amma yau duk sanda aka ce ana shigo da waɗanda suke matasa ko masu inda matasa, akwai masu ilimi, akwai masu hankali, masu tunani, masu zurfin tunani da za a iya tsarmo su a ciki, a ba su jagoranci, a nuna musu yadda abubuwan suke. Misali da su sun dan fara shekaru, sun dan fara cin musu, a dan ja matasan a jika, a nuna musu yadda za a yi. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren akwai matasan da su kuma ba su shirya ba, saboda an yi denying ɗinsu ilimi, an yi denying ɗinsu abubuwa, access to da za su je su samu abun dogaro da kai. So waɗannan su kamar an shiga an raba kansu, kuma an shiga an sai da su kamar ba za su yi amfani da ya kamata ba. Amma magana ta zahirin gaskiya, arewa ko a zaɓen da ya gabata, shugaban kasa mai ci ya samu ƙuri'a kusan miliyan 8,700,000 da wani abu, amma 5,600,000 daga arewa ya same ta. In ga akwai rawar da arewa ta taka. Idan da a ce a dunkule miki ana da jagoranci, ana da ma'ana manyan da za su zo su jagorance mu, kuma akwai su, akwai su.
Su jagorance mu, su nuna matasan cewa eh, za ku iya kuma ko da ba ku da kuɗi, kamar yadda professor yanzu ya gama a can baya lokacin su Sardauna, irin su Malam Aminu Kano, ba a duba waye dan wane, dan wane ne kai ko dan waye kai. Dan talaka ake ɗaukowa, ba daga ko ina ba, from nowhere, a ce jagorance mu a nan gurin. Mun samu labarin abin da ya faru yayin da aka appointing din malamin ne appointing Aminu Kano, Abubakar Rimi misali, a matsayin gwamna. To lokacin ba ma shine asalin wanda za a ba gwamnan ba, kuma lokacin da jajayen sawunsa matashi ne, aka zo aka ce ga wani, malami ne ka zo ce to ga wani za a ɗauka, ba ma yana yana wani gurin, aka zo a kira shi aka ce ka zo gashi abin ana neman ka, an tsaye da kai wannan. To inda a ce a yanzu ana irin waɗannan abubuwan, za a taimaki matasan, za kuma a jawo su a jika, za a nuna cewa sun shirya. Kuma akwai, kamar da na faɗa din, akwai wanda suka shirya din, suna da zeal, suna da ƙoƙari, suna da jajircewa, kuma suna da integrity din da za su shugabancin. To amma saboda rashin ja a jikan, saboda kamar an watsar da su, sai zamanto cewa arewa wata ƙasa ce mai al'umma kala biyu: al'ummar da suka sha kwana da kuma al'ummar da su an bar su a baya, talauci ya cin musu, jahilci ya cin musu, abubuwa na koma baya ya musu yawa. To sai zamanto cewa wanda suka su sun sha kwana din ba ruwansu da waɗannan ɓangaren, ba ruwansu da abubuwan da suke ciki, ba wanda zai ɗauko wani daga cikin yana cikin matsi ko rashin talauci ko rashin aikin yi ko rashin karatu ya ce bari in ɗauki wannan sashi a makaranta. Musamman irin yara da ake mutu ake bari ɗin nan, za ki ga yara a cikin unguwanni, ba kowa ne hankali sai kai kansu ba. Yaro da zarar mahaifinsa ya mutu, ya rasu, ba mai ɗaukar ragamar al'amarin sa ya ce ma kowa makaranta ne, so wasu abubuwan wanda shi ma zai iya zama kowa. Matasan nan kullum suna da buri, suna da zeal, amma rashin shugabanci, rashin taimakekeniya da aka saba da, wanda dan makoci da ba ko da babansa yana nan ko da babansa baya nan, dan makoci zai ɗauke shi a kai shi a mai shayi, wasu abubuwa na yau da kullum haka. In sallah za a zo a ɗinkuna yauwa, sannan abubuwa da ake na ciyayya da ake abubuwa yana ƙara a samu bond tsakanin makota.
In haɗa mutane gaba ɗaya, community service.
To wannan abubuwan duk babu su. Kuma shugabanci na arewa su ya kamata su yi wannan abin. Matasan nan a jawo su a jika, a nuna masu za su iya, su ma mutane ne, wannan shine zai taimaka. Amma hakikanin gaskiya muna da matsalolin da Allah kaɗai san iya yawan su, kuma muna da arzikin al'umma, muna da rawar za mu taka. Idan yau mun haɗe mun dunkule, to babu wani shugaba da zai zo a Najeriya wanda ba zai zo ya nemi al'umma cikin lallami ba, kuma a sa mai ka'idoji. Zan iya tunawa lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko kafin zaɓe ne, ya zo nan Gamma House, aka zo aka zauna, aka gama hirar da rakin da aka ba, ya ce to akwai wani abu da kuke so a arewa a yi muku? Sai aka ce sai a rubuta, wanda har ya gama mulkin nan ba abin da aka rubuta aka kai. To kaga kaman ba mu da tsari kenan. Duk shugaban da ya zo, idan an tambaya me kuke so a yi muku, babu. Saboda an riga an raba kan shugabannin, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan. To duk wani wasu abubuwa ne da gaskiya sai an haɗu an taimaka. Kuma misali yanzu ga resource person muna da su, irin su professor ɗin nan yanzu a cikin shugaban wannan 'yan siyasa da muke da su.
Profesa na guguwar sauyi ta Almiskin ya ce ai ya shirya, ya shirya za su ture shi.
Ai yana da kyau irin waɗannan bayan Allah masu fikira su ya kamata a dinga jawo a jika, su dinga bawa manyan nan shawarwari to ga abin da ya kamata a yi. So amma da an watsar da su gefe guda, ana ganin kamar su za su ba da matsala ne. Kuma bayan wannan rigingimin da ake samu tun daga ƙasa har sama, wani abubuwan da ake kurkuɗewa na harkar siyasa da lalacewar shugabanci, rashin jawo irin su ne a jika. Amma ga su nan muna da su duk inda ka juya a jihar nan, duk inda ka juya a ƙasar nan, akwai irin su, irin su, irin su za su ba da shawara da za a bulle. An zo ƙofa ta rufe, amma za su ce ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. To an watsar da su saboda ilimi ba a ɗauki ilimi abu mai muhimmanci ba, an ɗauki wani abu na siyasa ko wani abu wanda ba ma shi ake buƙata ba, an ɗauka shine a gaba.
Allah ya kawo mana mafita.
Bayan kuma ilimi shine duk inda ake ci gaba a duniya, shine kan gaba, shine fitar da yake haska ko ina. To amma masu ilimi an mai da su gefe, amma nuna kamar ba za su iya ba.
To alhamdulillah, ta baya ta rago dai an ce wai da makaho ga ido ya ce baya so wai wari yake. Prof, wato arewa Allah ya albarkace mu da haziƙai mutane mashahurai kuma masu fikira a fannoni daban-daban. Shin yanzu da muke ganin wannan zaɓe mun gwada an yi, 'yan arewacin ƙasar nan sun shugabanci ƙasar nan, watakila sun yi iya bakin abin da suka iya yi gwargwadon iko, har Allah ya sa wannan dama da take hannunsu ta zo ta kubuce, aka samu ɗan wani yanki ya zo ya yi. Kuma za mu iya cewa da bazar arewacin ƙasar nan yake, tunda arewacin nan su suka bashi mahimman ƙuri'u da suka kaɗa suka saka a zaɓe. To yanzu abin takaici ga shugabanninmu na arewa Hatta kai munzalin ga wanda suke neman shugabanci a yanzu haka suna cewa suna adawa da gwamnatin da take mulki saboda watakila rashin iya gudanar da mulki da kuma nuna wariyar launin fata, 'yan wancan bangare da 'yan wannan bangare da dai makamantansu. Sai ya zama na cewar yanzu kuma gashi an zo wai a fili a bainan nasi, wanda abin da ba a san wato al'ummar arewaci da shi ba, na ka nunawa suna nuna wa junan siyasa, suna takaddama akan cewar kai kayi kaza, kai kayi kaza, kai ma kayi kaza, kai kayi kaza. Yanzu kana ganin, Prof, wannan a mahanga irin taku ta nazari na ilimin kimiyyar siyasa, wannan siyasar ci gaba ce ko koma baya ce, kuma za ta haifar wa arewacin ƙasar nan ɗa mai ido?
Gaskiya na farko dai ba ci gaba ba ne, na biyu kuma ba za ta haifa wa kowa ba ma, ba ma arewa ba, kowa ma ba za ta haifa mai ɗa mai ido ba. An san a duk inda ka samu mutum biyu suka zo, za a samu saɓanin ra'ayi. To ita kuma damar siyasa ita ce yanda za a warware wannan saɓanin ra'ayin ta cikin sanyi, ta cikin maslaha. Idan aka koma baya misali, kin ga inda aka ɗauki, mu dawo kamar nan Kano ko a arewar, inda kamar su Malam Aminu Kano suka ɗauki tsarin siyasarsu ya sha bamban da na su Sardauna. Akwai bambanci, kamar wannan su 'yan riƙau ne, wa'annan 'yan ra'ayin gabade gabade. Amma duk da wannan bambanci da suke da shi, za ki ga idan matsala ta zo, babu wanda yake yin tunanin a rusa komai kowa ya rasa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk da bambancin akwai mutunci da karrama juna tsakani. Ba za a fito a yi irin wannan tozarta abu ba, wannan nuna hannu wannan, saboda so kake ka mulki jama'a, kuma kowanne tunaninsa yaya zai hidimta wa jama'a da ƙasa ɗin. Da haka in ka samu bambancin ra'ayi da ni, ba yana nufin gaba ba ce abu. To amma yanzu an sauka daga wannan, shi sa kike ganin irin bambancin abin yakan fito, ana fara nuna yatsa. Wanda kuma abin da wannan ya nuna shine cewa zaɓe na 2027, in Allah ya kai mu, kamfen ɗin da za a yi na yaƙin neman zaɓe, a neman ƙuri'a, za ki ga ba wani abu za a kawo na manufa ko aƙida ba. Wannan abun na kalaman ɓatanci da abubuwa su za a ta yi, wannan zunguri wannan, wannan rushe wannan, haka za a ta yi. To wannan rashin manufa ce, rashin kuma abin da za a yi. Sannan na biyu, wannan kuma ya nuna ita arewar kawai ana amfani da ita ne a matsayin tsani, mutum ya taka ya hau. In ya hau, inda Bature yake cewa wanda ya hau sama sai ya juro ya sa kafa ya ture tsanin. Da haka duk abubuwan da suke yi ba za ki ga ba wai don abun nan ba, kawai don su samu wannan tsanin da za su hau su kai ga wancan abu. Shi yasa na ce ba zai haifar wa kowa ɗa mai ido ba, domin duk irin wannan rigingimu da fitintunu za su yi. Misali a gurguje, lokacin da aka yi jamhuriya ta biyu, in ga lokacin da aka kashe su Sardauna, wasu magoya baya irin su a NEPU da abubuwa sun fara murna. Malai ce ba murna, kuka ma za mu kashe irin wa'annan, kamata ya mu koka mu jajinta, ba abun nan ba. Haka lokacin da aka yi jamhuriya ta biyu, lokacin da aka zo aka soja a nan garin, aka zo ana jan masara a ƙasa, wace alamun NPN ce ana abu. Malai ce wanda kuka ja irin wannan za ta ja ku abubuwa. Da haka za ki ga duk da bambancinsu, amma akwai wannan mutunta juna, kuma ana jawa magoya baya linzami kar su kai ga irin cin zarafi. Su ba su manyan ba su ba su abu. To amma a yanzu manyan su suke fara yi haka, kuma ma sai su ɗauki nauyi a shiga a ta cin zarafin wannan, ana cin zarafin wannan, har mutane sun gane abin ya zama kamar wani wasan kwaikwayo. Yau idan an shiga an wa wancan faifai, Gobe sai a ba da kuɗi a wancan faifai na zagi da cin mutunci.
To wannan da ka taɓa, Prof, sai nake ganin cewar a jiya jiyan nan, duk da dai daman tun wancan makon da ya gabata ko kuma makonni ma da suka gabata, cewar jam'iyya mai mulki sun kawo zawarci wato gurin mai girma Sardaunan Kano. Abin da ya sa na ɗauko da wannan magana, saboda ajiya ya ce ya shigo jam'iyya ta APC, Malam Sardauna kenan nake nufi. To kuma sai naga cewar to da Sardauna da Baba Ganduje Khadimul Islam da kuma wato mai girma jagora Madugu uban tafiya, wannan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ai kaga mu anan za mu iya cewa su ne manyan Kano, jigajigai da ya kamata a ce sun haɗe kansu, sun zama da cewa sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kada su ba da kafar da za a samu wato har wani daga wata jiha ko daga wasu jihohi ko daga wani ɓangare na ƙasar nan ya yanko ya ce ya zo nan wato jiha tamu neman ƙuri'a, bayan muna ganin irin abubuwan da aka yi. To wannan turka-turka ko kuma wannan bambancin ra'ayi da duka waɗannan su uku manyan shugabannin nan ba za su iya zama ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Kana ganin Kano ɗinnan da ake yanzu, gwamna da yake kai yanzu Alhaji Abba Kabir Yusuf yana cewa Kano first, Kano first, kana ganin yana da babban ƙalubale a gabansa, musamman ma yadda yanzu gashi fito da ɗan takarar mataimakin gwamna ya zama abin da ya zama ana ta kai ruwa, kai ruwa, me ake cewa, rana, ana ta haƙilo, ana ta musayar yawo, ana ta kai ka ce wata gagarumar wato kujera ce ta shugabancin ƙasa, ba ma jihar ba, ba ma mataimaki ba, tunda mataimaki ai daman sai in babu wanda yake shugabanci shine mataimaki yake shigo yayi. Yaya kake ganin za a bullo wa al'amura wato a siyasar Kano domin a kawo gyara, lalle a tsaya akan kalmar Kano first ɗin, Kano first?
To, shi dai malam kome i ba wai abun nan ba.
Kar mu manta, dama ai su ne suka fara kafa
ta. Ai shi ne ma ya sa hannun yin kafa ita jam'iyyar ɓangaren su na NNPP, shi ya sa hannu aka cewa sun rushe sun shiga APC. Ma'ana duk wa'annan ma za ki ce shigowa suka yi shine abu. To amma ya fita ya dawo ya zo abu na su ma hakan, wannan ya fita ya je ya dawo. To a gaskiya magana shi ne wa'annan ɗin mafita na farko kowanne sai ya sako daga kan dokin zuciyarsa, ya kalli jama'ar Kano, ya kalli Kano. Su san cewa in ba zaman lafiya fa ba za su iya mulkan kowa ba. Sannan abu na biyu, su sani cewa ba ƙarfi ko ilimi ko wata dabara ko ƙwarewar siyasa suka fi mutane ba. Allah ne ya ɗora musu wannan nauyi, shi sa yanzu abin yake kansu. To idan muddin za su ɗauki wannan ɗin cewa nauyi ne aka ɗora musu, bai kamata su saka wa mutanen Kano da wannan abubuwa ba. Abin da suka yi a baya, wannan ya shiga ya kori wancan, wannan ya fito wannan, duk wannan kamata a ce su mai da shi bayan su, su watsi da shi, su zo su kalli Kano ɗin, su kuma kalli jama'a, kuma su san suna da nauyi da alhaki na su ga sun kyautata halin rayuwar jama'a da abu. Amma muddin za su tafi kowa ya ja gida gidansa, kowa yana ganin ai shi ne sarki, shi ne abu, to gaskiya ba za a ci komai ba. In ba sa'a aka ci ba ma, wato zaman doya da manja za a yi. Wa'annan kaga gidan can daban, gidan wancan daban, su zo kuma suna ta kace na ce ko a fili ko a ƙarƙashin ƙasa.
To, Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, Allah ya haɗe kan wato shugabanninmu domin a samu wato ganin cewar an cimma gaci, musamman ma a arewacin ƙasar nan. Kuma tun da dai mu 'yan arewan nan muna ganin kamar mu ne wato ruhin ci gaban ita kanta ƙasar gabaki ɗaya, saboda mu muke da ba da gudunmawa da su. Bari mu dawo kan wato, bari mu dawo kan batun wato da muke yi da na tambaya ta ƙarshe da na yi wa na kasa fito da mataimakin gwamnan jihar Kano. Matasa, matasa ana cewa gashi dai kamar matasa su ne ruhin kowace wani ci gaba a kowane ɓangare da fanni. To yanzu kuma 'yan dattawa, Rikicin sai ka kasa ganewa daga ɓangaren matasan 'yan siyasan ne da suke cikin masu jam'iyya, ko kuma daga ɓangaren dattawa-dattawan 'yan siyasar da suke a cikin jam'iyyun ne ya saka. Yanzu wannan batu na maganar rashin tsayar da mataimakin gwamna har kusan a ce makonni nawa kenan tun daga lokacin da aka ce zai kai 2 ko 3 ko?
Zai kai 4, kusan 4.
Hudu ma ko kusan 4, kusan wata guda. Me kake ganin ya kawo wannan tarnaki ko kikikaka? Abin yana neman ya zame kadangaren bakin tulu, a bashi ya bata ruwa, in kuma an kashe shi a kashe tulu.
To, abin da nake ganin kamar ya kawo tsaiko a wannan turka-turka da ake yi ba zai wuce abin da ake kira clash of interest ba. Ma'ana akwai interest daga gurare daban-daban da suke so wannan kujera ta mataimakin gwamna ta zamanto ta ƙarƙashin su. Kuma bangarori ne wanda suke kowanne yana da ƙarfi, kuma kowanne yana son a ce nashi ne a gurin. So da in wannan ya je ya kulla, wannan sai ya je ya warware, in wannan ya je ya kulla, wannan sai ya je ya warware. To wannan sai ya dawo da ni maganar da Prof ya sauka akan ta, maganar cewa wannan jagororin su haɗe a zo a tunkari Kano din. Duk abin da ake yi, ba wanda zai mutum ya zo ya mulki garin da babu kowa. Al'amari na al'umma ake dubawa gaba ɗaya, maslahar al'umma ake dubawa, ci gaban al'umma ake dubawa. Duk abin da za a yi saka duba meye zai kawo maslaha. A haɗu, duk abin da yake na shawara a haɗu, ba maganar jam'iyya, ba maganar a wane kaza yake, wane kaza yake, a haɗu. Duk wanda yake a shugabancin jiha na gwamna, a haɗu, wannan manyan su zo su ba shi shawara abin da ya kamata a yi kaza a yi. Kar a duba son ran wani a ce wannan za a duba saboda shi yana da son rai, so yake a bawa nasa, saboda nasa gidan yana so ya gina gidan saboda gaba yana so shi ma gaba yana neman wata takara a gaba. A duba menene maslaha, waye yake da kishin ci gaban Kano da ake magana Kano First din, a duba waye ya cancanta. Kar a duba maganar cewa ai wane daga gidan wane ko kuma a wane ne ya turo shi ko kuma a wane ne yake goyon bayansa. A duba waye zai yake da kishin Kano, waye yake da kishin ci gaban Kano, wanda duk wannan abin shi ya kamata a duba, ba maganar a wane da gida guri kaza ya fito ba. A duba waye zai zo ya abin da ya kamata. Duk abin da ake ta yi, babu yadda za a ce an samu nasara ba tare da an samu haɗin kai ba, babu yadda za a ce an samu nasara ba tare da an duba makoma da maslahar al'umma ba. Amma jihar Kano tana cikin abubuwan da ya kamata a ce an duba wajen kyautata rayuwar al'umma da kuma kyautata ita kanta siyasar. Amma shiga wannan rabuwar kai na jagorori shi ke haifar da koma baya da yawa, wanda al'umma su suke ɗanɗana kuɗar su, kuma koma bayan mu muke ƙirga shi, asarar mu muke ƙirga ta, wanda kuma idan an haɗe ɗin, idan an tsaya ɗin an yi ba da shawarar da ya kamata, shine zai kawo ci gaba, shine zai kawo maslaha.
To Allah ya kawo mana mafita. Masu kallo da sauraro, shirin Ina Muka Dosa kenan muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Za mu je hutu na rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora insha Allah, a biyo mu.
Banda ko anini na je sayan tubani, duk garin garin duka babu ya jike ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani.
Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce budurwa miƙo min nawa, sai ta ce
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe.
Na ce to, a nan na kama west, sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi ban kuɗin tubani.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya
Mai Suburbuda.
Ku kasance da tashar Mahasa TBR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh, yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Mahasa TV, da Hausa muke magana.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Sannan ku da jimirin sauraronmu masu kallo da sauraro na Muhasa Rediyo da Talabijin, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci inda za mu ci gaba da tattaunawa a wannan zaure namu mai tarin albarka na Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa akan batutuwa da dama da suka shafi wato al'amura na siyasa, siyasar arewacin har muka gangaro muka zo jihar mu ta Kano. Prof, har yanzu muna wannan jihar tamu ta Kano. Idan yanzu muka tsaya muka duba na tsanaki, za mu ga cewar wannan batu da ake tattaunawa, ake ta takaddama a kai, 'yan Kano ta kudu, 'yan Kano ta arewa, 'yan Kano Santaral, 'yan Kano ta can, 'yan Kano ta can, 'yan Kano ta can, gidan wancan, gidan wancan, gidan wancan, tunda siyasar ta zama gida gida gida, ana ta takaddama, kowa yana cewa shi gwaninsa shine ya iya damun fura, wato ya saka mata sukari har ta zaki ta kyau inda zaka sha ka ji sanyi a cikin zuciyarka akan batu na mataimakin gwamnan nan. Sannan idan ka duba ka gani kwanaki nawa ko kuma makonni nawa aka ɗiba ba mataimakin gwamna a cikin jihar Kano, kwanaki nawa aka ɗiba babu kwamishinoni waɗanda suke dafawa gwamna, za a iya cewa kamar fulogai na tafiyar da gwamnati ko 'yan majalisar zartarwa na jiha, tunda duk abin da gwamna zai yi sai ya kai. Waɗansu ma'aikatan wasu famanan sakatarorin su suke duba su, wasu kuma ma'aikatun wasu kwamishinonin wata ma'aikatar su suke haɗawa da aiki na. To yaya za a yi a ce an samu ci gaba, kuma burin da shi gwamna yake da shi na cewar ganin ya yi aiki ya gyara jihar Kano, jihar Kano ta riƙe kambunta, ta riƙe sunanta na pacesetter kamar yadda ake gani, tunda kusan Kano ma iya cewa ƙaramar Najeriya ce, sai dai kawai a ce watakila bata haɗa duka jihohin 36 ba, amma idan ka duba babu kabilar da babu, ba jinsin da babu, babu addinin da babu a cikinta, babu kuma abubuwa dai ga sunan da dama da yawa. Yaya mai girma gwamna yake jin daɗin jin ragamar tafikar da ayyukansa a cikin waɗannan 'yan kwanaki, tunda duk hankalin mai saran kaba an ce yanzu ya koma garina, ba a damu da aikin ba, ba a damu da jihar ba, sai hankoran zaɓe da yake tahowa, yaya za a yi na kai labari?
Ai daga gani cewa shi kansa wato hankalinsa ko ya yi dubu ya tashi.
Gaskiya, don har za ka gara ma a fuskarsa.
Yawa, za ka ga alamu wannan. Kuma kika kalli ayyuka yanzu da ake yi,
Komai ya tsaya.
Wani gurin ya tsaya can, wani gurin an yi abin nan ɗin yana tafiya a hankali.
Tafiyar hawainiya.
Tafiyar hawainiya. Da haka wannan kai ruwa rana a gaskiya ya ɗan daƙile ko ya jinkirtar da hannun agogon tafiya ɗin.
Baya.
Kuma ba nan gizo yake saƙar ba. A yanzu wannan na tasirinsa na gajeren lokaci Na babban lokaci shine cewa muddin aka samu irin wannan rarrabuwa, to za ki ga a tafiyar za ta daɗe ana cikin irinta.
shine gaskiya. Baraka.
Misali, tun lokacin da Kano ta rabu tsakanin santsi da taɓo, shekaru 40 da wani abu yanzu, har yanzu siyasar Kano za ki ga wannan 'yan santsi ne, wannan 'yan taɓo ne, Tana da wannan tasiri.
Haka take.
Haka tun lokacin da Kano ta rabu Gandujiya da Kwankwasiya, shi ma har yanzu za ki ga irin wannan tafiyar da aka ciki. To yanzu kuma ga wata ga wa'annan wanda suka zo Sababbin shiga, ko za a iya cewa bakin yamma da sabuwar tafiya, da kuma 'yan ADC tsohuwar tafiya.
Ta zo.
To kin ga su ma a ciki yanzu zaman, duk da ana so a ba a nuna ba hakan ba ne, gaskiya ta jika na jika tsakanin sababbin da tsofaffin. Sannan idan kika dawo cikin su kansu tsofaffin, akwai gidan wane, akwai gidan wane.
To yanzu kuma
yawa, to yanzu ga kuma sababbin gidaje an kuma karuwa. Da haka wannan abun duk ba abun da zai yi sai kawo rarrabuwar kai. Kuma shi sa ɗazu da nake magana cewa muddin su shugabannin ba sakwa suka yi daga dokin zuciyarsu ba, buƙatar karan kansu suka ajiye suka sa kanan a gaba, to ba za a samu ci gaba ba. Misali a gurguje, idan kika ɗauki Kano lokacin da aka dawo jamhuriya ta huɗu ɗin nan, Kano da Lagos kan kan suke a duk abubuwan da suka tafi. Har Kano da Lagos su ne jihohin da suka fara yin kasafin kuɗi na dala a naira biliyan ɗaya ɗaya, har ake cewa sun shiga Billionaires Club. A yanzu kasafin da Lagos take yi ya ninka na Kano sau 7 ta irin wannan tafiyar. Sannan kuma ki duba lokacin da aka yi zaɓe, Ambode yana gwamna, zai zo zaɓe na biyu, masu hannu da tsaki da wane ne suka hana shi abin nan tikitin, aka ɗauko Sanwo-Olu ɗin nan aka sa. Amma yau Sanwo-Olu yana shekarar shi ta kusan 8 a kan wannan kujerar, ba a taɓa jin Ambode ya zo ya yaƙe shi ko mabiya goyon bayan Ambode sun yi. To irin wa'annan shine ake nema. An kakkalle abin siyasa bambancin ra'ayi ne, amma ba tana nufin gabar da za a zo a rinka yin wannan ba. Su shugabannin suna ta yi suna jin daɗi, sun manta cewa mutum ba zai zauna a kujerar nan har madi ba, wataran zai kauce. Kuma sun manta cewa yanzu misali Malam Aminu Kano ana shekara 40 da nawa da rasuwarsa, amma ana tuna shi, ana abu. Yau a Kano, daga kafa Kano bayan Rimi zuwa nan, gwamna nawa aka yi, wasu ma an manta da tarihinsu, sai dai ka ga hoto. Da haka in kana so kai tarihi, hidimtawa jama'a, mai da matsalar jama'a ita ce taka, amma ba matsalar kanka ba ita ce matsalar ka.
To yanzu Prof, a nan me mafita?
To mafita dai, inda an lura shi mataimakin gwamna, mukamin mataimakin gwamna zaɓe ne na gwamna, ba wani abu ba ne. Amma tun da su kallon tunaninsu 2031 suke, ba ma dubu da ba wannan ba, kowa yana sai kafa gidan shi, in zaɓe na can gaba ya zo ya kafa. To mafitar dai ita ce su san kujera ɗaya ce, ba yanda za a kwa ce su duk kwa sai an bashi. Su san kuma cewa matsalar duk abin da suka yi gyara yanda suka ɗauka shine abin da za yi tasiri a Kano. Da haka mafita shine su ajiye wancan bambance-bambancen, su zo su ajiye a ciki. Ai kowa ya san wanda ya fi wani iya cancanta, kowa yana da abu, a zo a ɗauka a jama'a ake so a Sai a bari a ɗauka a ciki a yi kai.
tun da jama'a ake so da kuma iya tsarin.
In ma ta kai misali duk ta ƙici ta ƙi cinya, ko ka ajiye duk wa'annan kaza ko sabo, ko ka zo Ko ka raba gardama, ko kuma ma ka zo ka ce ka yi karkaɗe.
Raba gardama?
In ka rasa yadda za a yi, shi gwamna ya rasa, ya sa ɗaya ne a ciki, ko ya ɗauko Wanda ya ɗauka ya zama to a
Ya ɗauka.
Shi ne kawai.
wannan zai fi abun nan. Amma in za ka yi abun da za a ga ka karkata ga wani guri, to ko shakka babu ka shuka rigima a cikin tafiyarka.
Kenan watakila in an zo zaɓe, Malam Ibro, na mataimakin gwamna, ko za a yi masa firamare ne, zaɓen fidda gwani, ya kake ganin lamarin?
To gaskiya lamarin dai dole a tsaya a duba wanda yake ya cancanta gaskiya, saboda abin jan kafa yayi yawa, kuma da sanda aka ce gwamna baya nan, kaga zaka zama to cewa jihar tana cikin wani yanayi, sai ka rasa a hannun wa take.
Tana halin lamba 3, shugaban majalisa.
Majalisa yau, wato sai dai haka, don ko da sallama shiga lokacin da gwamna baya nan shi ya yi wasu abubuwan. To amma kuma a ka'ida ya kamata a ce akwai mataimakin gwamna wanda shine zai riƙe wannan kujera da sauransu, wanda a ka'ida kuma haka yake. To amma wannan jan kafar da ake gaskiya koma baya ke kawo kanan, kamar yadda aka faɗa, abubuwan sun tsaya cak, kuma shi kansa gwamnan ya shiga cikin wani abin nan, kuma ba wani abu ba ne ba, Haɗuwar da aka yi da raguwar 'yan jam'iyyar da ya shigo da su ɗin da suka shigo, to kowa na da buƙatar a ce nasa ne, kamar yadda na faɗa ɗazu. To wannan kusan duk shine abin da ya kawo wannan abu. Amma a tsaya dai kamar yadda aka professor ya faɗa, kowa ya san wanda ya fi cancanta, a zaɓi mutumin da yake ya cancanta, zai iya, kuma mai kishin Kanan, shine kawai abin da ake buƙata. Saboda ana buƙatar mutumin da zai mulki Kano ya zama tana da kishin Kano a zuciyarsa. Idan aka samu wannan, za a rage waɗansu abubuwa. Sannan wanda zai taimaka masa shi ma ya samu yana da wannan kishin, ko da a ce bai kai na shi jagoran ba, a ce shi ma yana da kishin, wanda zai taimaka wajen kawo ci gaba, wajen fidda Kano daga cikin halin da take ciki na matsaloli bila adadin, wanda kuma zai taimaka wajen samar da abubuwan yi ga matasa, wanda shine babban kalubalen da yake fuskantar matasa a wannan jiha, rashin aikin yi da kuma rashin abubuwa na more rayuwa da ake fuskanta a wannan jiha.
To kuma gashi har kwamishinoni ma fa babu, wajen kusan mutum bakwai ne babu kwamishinoni.
Kwarai kuwa, to shi ma kin ga wanda zai kawo kuma baya, abubuwa za su tsaya cak, wannan ofishin nasa abubuwan ba su gudana yadda ya kamata ba. Da kin ga za a bar abubuwan ne a hannun perm sec, to perm sec shi ma abubuwa sun mai yawa. Dole dai a ce kwamishinan da yake a kowace ministry, a kowane ɓangare, shi ne yake a kai, kuma shi zai gudanar da abin da ya kamata, abubuwa su fi tafi. Amma muddin aka ce ba yau ba kwamishina ba ne ba, sai wani ne zai zo, to abin nan da ake a wannan zai tsaya cak, ko da zai tafi ba zai tafi yadda ya kamata ba. A duba Kanan, maslahar Kanan, ci gaban Kanan ake nema. Duk abin da ake fafutukar da ake, Kanan ake so a samu ci gaba, to shi ne abin da ya kamata a yi.
To masu kallo da sauraro, har an fara wato bugu waya akan layin namu na 091222300, filin Ina Muka Dosa, domin ba da gudunmawa ku. Bari mu ansa kira na farko. Salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahasa Radio, Mahasa Radio, Mahasa Radio, da Hausa muke magana.
Har da talabijin fa muke yi, ba a rediyo muka tsaya ba.
Mahasa Radio da talabijin.
Ga shafukan sada zumunta.
Da sada zumunta da dandalin sada zumunta kuna yi, muna sauraron ku, muna jin daɗi, muna ƙara ɗaukar ilimi kala-kala.
To alhamdulillah, ala kulli halin burin mu kenan mu ga cewa mun biya muku bukatu.
Profesa Kamilu Sani Fagge ne ko? To kin ga abin da ya ɗauko ɗin nan haka ne, wato babbar matsalar mu a nan, ka gani lokacin da aka ja masara a Kano. Kin ga a wancan lokaci ba fa matsalar tsaro ba.
Babu.
Amma yadda ake kuka a yanzu haka ake kuka a wancan lokacin. To, kin gani a wancan lokacin kuma wallahi azimu nake gaya miki Gambo, ina jin mashin ma ₦280 ne dan tsula, kuma mota sabuwa Dausi 20 na saye ta 2,500. Amma yadda ake kuka yanzu haka ake kuka a wancan lokacin. To yanzu dai duk gashi kun faɗi matsalolin, mafita ƙwaya ɗaya ita ce. Don girman Allah, profesa da dakta da 'yan kasuwa da wannan wake da suna da jami'an tsaro da malaman addinin musulunci da na kirista da 'yan fansho da 'yan jaridu da wannan da 'yan gwagwarmaya.
Kowa da kowa dai.
Gaba ɗaya yawa, kowa da kowa da iya da matasa da iyayensu, saboda su muke wannan gwagwarmayar. Saboda haka farfesa, nauyi muka ɗora maka daga nan zuwa kwana 28, ka tabbatar da ka haɗa kan profesa da dakta, saboda ina tabbatar maka da cewar biyo baya bayan shekara 2023, waɗannan mutane da na lissafa ku ne target, kuma ku ne za ku samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya.
guguwan nan Guguwar kenan mai tasowa.
Saboda ku kuka iya. Kin gane ko? Ku kuka iya. Su ba su iya ba, su alƙalan da kare ne yake kawo su. Bari gaya miki kuma maganar Kano First. Wato kina ji ko, magana ce ta Hausawa, maganar Abba Kabir Yusuf, Allah ya kara man lafiya da nisan kwana, da a ce ran da aka rantsar da shi yake Kano First, to da maganarsa ta zauna daidai da ya faɗa. Kina ji ko?
Ina jin ka.
Amma ba sai sun yi faɗa da wani ba sun raba gari. Ai wannan maganar da ya faɗa Kano First, ai sabuwar rigima ya ƙara haifa a jihar Kano.
Sannan a ce Kano First.
Da a ce ran da aka rantsar da shi ne yake Kano First, to da maganar shi ta yi daidai 100%. To saboda haka abin da muke nuna muku, su ba waɗannan 'yan siyasa sun riga sun mai da dukiyar talaka ganima, sun ci su da yaƙi. Wallahi abin da zai faru ba zan iya gaya miki shi a rediyo ba. Kuka bari mutumin da ya taɓa yin kansila a arewacin Najeriya ma kaf gaba ɗaya ba a jihar Kano ba. Akwai matsala, akwai matsala. Ne muku Magana Amai Almiskin.
To muna godiya. To muna godiya Malam Muhammad Almiskin da wannan gudunmawa da ka ba da, da kuma fatan Ubangiji Allah zai kawo mana ɗauki, domin abin sai mun tashi mun yi kamar muna yi, mun dage da addu'a, ba wai wato ƙarfinmu da iyawarmu ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullah, masoyin mu Hassan.
Suna na Sabi na cikin Mutara Kuwait.
Eh, Malam Hamisu, masoyin mu Hassan, muna tare da kai.
To alhamdulillah, wato Hajiya Gambo, gaskiya tsakani ga Allah za ki ga wayannan 'yan siyasa. Gaskiya za ki ga kowa buƙatar kai ita kawai ta kai shi. Yanzu kamar yadda kuka faɗa, kika ce waɗannan manyan giwaye namu na Kano State, maimakon su haɗa.
Za ki ga mutum ɗaya shi ne kaɗai a ware a cikin su. Yawwa, kuma za ki ga ai a ce wannan kuma jam'iyyar ma, Hajiya Gambo, a ce daidai take yi a Najeriya nan. Na nan da girma Allah, mu daga nan har gaban lahira ma ta yi ma mu.
Subhanallah. Karatun ya zafi.
Wallahi tallahi Hajiya Gambo, daga nan har gaban abada.
A'a, bari dai dan sassauta harshe.
To daga nan to har kai nawa ta kare.
To yauwa, zance kenan.
Da zai kai talaka ina ruwa mu ba, in dai za mu ci mu koshi, Hajiya Gambo, mu fita lafiya mu dawo lafiya, mu dan samu dan kuɗin da za mu dan sha shayi. Wallahi tallahi mu ka je maka yi. To amma wannan jam'iyyar da ki ga, Hajiya Gambo, ba daidai take yi ba. Kuma kowa tsakani ga Allah ya zo, kuma shi wannan shugaban ƙasar saboda yanzu ya zama dodo a cikin su. Ya ki ga tsoron ya suke ji, kowa ga baki ɗaya ya miƙe kafa ya koma wani jam'iyyar da wannan jam'iyyar. Ko mu kuma ga talaka, mu kuma kowa kuma yana shan wahala.
To fa.
To saboda Allah, Hajiya Gambo, amma har yanzu dama za ka iya kai doki dawo bakin kogi. Amma ko baka isa kuma ka tabbata kuma ya sha wannan ruwan ba.
Gaskiya ne.
To mu ai mu yanzu haka talaka a haka muke. Wallahi duk wayannan gwamnonin da suke koma, na rantse da girman Allah, ba su da kowa, ba su da komai. Saboda haka talaka kuma yana nan yanzu ya wasa ƙuri'a shi. Wallahi tallahi Hajiya Gambo, Allah ya tsaya da ya mun kawo babban canji a Najeriya alfarman Annabi da Alƙur'ani.
Allah ya sa mu dace.
Shugaban da zai cikin talaka insha Allah ne.
Allah ya datar da mu da rahamarsa. To madalla.
Hajiya Gambo, wallahi tallahi kai cikin dari na rantse da girman Allah, dan aljihun dan kansu suke ba dan talaka suke yi ba.
Gaskiyar magana kenan.
Yawa, in dan talaka suke, Hajiya Gambo, na rantse da girman Allah ba wannan zai koma wannan jam'iyyar.
Sosai.
Yawa, wannan jam'iyyar za ta fara da zafi ne kuma za ta kare da sanyi.
To Ubangiji Allah ya kawo mafita.
To ai kina ganin Hajiya Gambo, da dama fa da wahalar fetur nan muka kare muka fara kai.
To a ɗan takaita, akwai mutane da yawa akan layi, layin yana ta harbawa eh. To mun gode Malam Sabiu da wannan gudunmawa da ka bada, kuma addu'an nan dai ita ce cewar Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, mu ci gaba da addu'a. To amma kuma ya kamata mu karatun ta nutsa, mu san cewar ga inda muke kallo muke sallah, ba mu mai da ko ina alƙiblar mu ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina da wa muke magana?
Barkan ku da yamma, da fatan kun lafiya.
Barka ka dai, dan mutanen kunya. Ai shi nace dan mutan kunya. To muna sauraro.
Abin da ake tattauna, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amina ya rabbi.
Kuma ni na fi so shi kamar Profesa uban namu, Allah ya muri shi gida lafiya, kamata a ce a dinga ɗan jawo hankali akan mutane wannan jami'in da suke ta wannan rigingimun. Kamata a fara wayar mana da ke akan cewa fa mu tsaya mu dinga duba mutanen da ya kamata za mu zaɓa.
Gaskiyar magana kenan.
Kamar da kanan da kuma ita ƙasa gaba ki da ake ina gani ni a ra'ayina kamar da bambanci wajen zaɓen, tun da ya shi gina ya yi abin da ya kamata da kuma abin da ya yi. Yanzu ya da ya koma ita ce ta samu matsala. To amma da fara bayan mana da kai akan ya za mu a jawo hankalin talakawa akan ma'ajiye wannan jami'a, kowace jami'a ma mutum zai ɗauko ya je ta jami'ar sa. Mu dai mu dubo mutanen kirki wanda za mu zaɓa, wanda ne yau ya mu musu kyakkyawan zaton za su yi mana abin arziki.
To Allah ya dace da mu da
Za ku tashi lafiya, Allah ne da mutum baki gida lafiya. Malam Basi ya kanti da garin kunya.
To muna godiya Malam Basi, Allah ya saka da alkhairi, kuma ka ba da gudunmawa ka kuma yi magana kai ma a nan din mai ma'ana insha Allah. Prof kuma kullum aikin da yake yi kenan na wayar da kai, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Salamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Gama, barka da rana, muna Dakta barka da zuwa.
To barka ka dai, da wa muke magana?
Alhamdulillah, da suwa barko misali.
To muna sauraron ka.
Alhamdulillah, na ji mutumin na mai gidan namu safi na da zafi a jiya Gambo. Kin harkar siyasa ce gaba ɗaya abubuwan nasu wallahi idan da aka ce an taho wannan 2027 abubuwan sai dai addu'a.
To.
Ko layi na gaskiya ya kamata a ce ya jiya Gambo mu tsaya mu gaya kan mu gaskiya mu ɗan mu talaka tunda mu ne masu yin zaɓen nan. Ya kamata a ce kada lokacin zaɓe zo wai a ce a gare ka wata taliya ko wani fallon atamfa a gari ya da kare ko a gare ka iya kace da ajiya da haka ka zaɓa abin da ba shi kenan ba.
Gaskiya.
Saboda idan ka kuskure, idan mutum ya kuskure wannan zaɓen ba, to wallahi sai ka haura shekara 4 kana shan wahala, saboda dora zai da ina ka tsaya. Saboda yanzu kin ga abubuwan da suke faruwa a yanzu, kai da Allah yanzu ana magana arewa arewa, kin ga arewa daga ɗaya riga an kashe ta.
Sosai.
Da samun babu da wani security a arewa yanzu, magana ta gaskiya.
Na mutum da a cikin 'yan awoyi nawa aka kashe mutum 700.
Ga kashe bayan Allah, a je a hallaka maka gida, a je a kore maka mutane kamar an kore dabbobi. Tsakani da Allah kuma ko a ce ana magana tsaron nan.
Gaskiya.
Ko ga har yanzu arewa abun nan kika fa mu an ji a kawo mana abun nan. To gaskiya magana kamata a ce talaka ta to kan ta su. Dan duk abin da ke faruwa babu yanzu kin ga Layi na gaskiya, Hajiya Gambo, a cikin masu wannan riƙe da wannan mukamman da kuma da ce ga ta Najeriya sai zaɓe guri guda. Ba wanda ya ɗan sai karatu a ƙasar nan, duk sun kai su ƙasashen waje. To me yasa in haka ne zo su ƙasashen a talaka su karatun mana?
Haka ne.
Haka ce so. To kun ga iya wannan wa'an sun mutum ya zama ishara.
Haka yake.
Kuma Hajiya Gambo, aure ba ta a musu su ɗauka kamar ɗan talaka ba. A tsakanin za ga duk wannan hayaniyar da ake, wallahi alƙalin da sun wata yana yawo da 'yan wata, ɗan wani yawon ɗan wata, haka suke raba auren tsakanin su.
Haka yake.
Duka sun yi talaka su kawai ba su kuma haɗa ɓangaren ne alƙalin su ko sun suna zuwa sun zagaye haka za mu kawo suna rigima ne, amma sun zagaye ya cikin kansu ɗaya. Ya kamata a ce dai kan waje ya riga ya waye.
Gaskiya. Jiki ya tsira. To madalla, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa kai ma da shawarwari da ka ba da. Duk kusan dai duk abu ɗaya ake ta yi, mafita ake nema, musamman a arewacin ƙasar nan tamu inda al'amura suka damalmale, suka cakwalkwale, suka zama abin da suka zama. Musamman yanzu a ce a cikin 'yan kwanaki, awoyi, ma iya cewa ma 44, a ce an kashe rai rai ƙwaya ɗaya kamar ran kiyashi har mutum 700, a ce kuma ana zaune lafiya a cikin ƙasa. Zub da jinin yayi yawa. Ya kamata shugabanni, gaskiyar magana, mu sa tsoron Allah a cikin zukatanmu, kuma ya zama na cewa duk abin da za mu yi muka ga zai kaucewa addinin mu, to gaskiyar magana ya kamata mu zo ta wani ɓangaren kuma ai muna da al'ada, kyakkyawar al'ada, kyawawan ɗabi'u a cikin wato al'adar mu ta arewacin ƙasar nan. Me zai hana mu rungumi waɗannan da za mu sa su zame mana wani abu? Professor, ban sani ba ko za ka yi mana ɗan ɗauraya, tunda na ga ana nuna min 'yan lokutan, 'yan mintuna ne kaɗan kafin wani kiran bai shigo ba, mu yi ɗauraya dangane da abubuwan da muka tattauna, kuma in yaso sai mu sallama da masu kallo da
Ɗauraya ta kullum ita ce kira ga mutane, a musamman jama'a. Na farko dai, kar mu yadda a ringa amfani da mu muna gaba da junanmu akan bambancin siyasa. Sannan na biyu, duk matsalar da ake ciki a yanzu kada ta karya mana gwiwa ta sa lokacin zaɓe mu ƙi fitowa. Wannan ma ya zama mana ƙaimi, kowannen mu ya gyara ya wasa katin zaɓensa a lokacin zaɓe in an fito, sannan kuma a kashe kwaɗayi. Kar ka yadda a yi amfani da abubuwa da za a saka abu. Ka tsaya ka zaɓi mutane ingantattu wanda ake zaton za su tunkari matsalar mu. Ba haka muka yi ba, gaskiya za mu yi ta kukan zuci da kukan ido kuma na tsawon lokaci.
To Ubangiji Allah ya zama gatan mu, Allah ya datar da mu da rahamarsa. Malam Ibro.
Na'am. To ni dan abin da zan rufe da shi shine kamar a cikin masu waya ya magana cewa Professor ja hankali kuma wanda kusan kullum dukkanin shirye-shirye da za mu ji ana yawanci ana wannan ja hankali, magana ce ta magana ba jam'iyya. Duk mutumin da yake mai nagarta ka san shi, ka je ka zaɓe shi. Amma ka riƙe ka ce jam'iyya tun daga sama har ƙasa zaka zaɓa, to wannan kuskure ne. Amma a kowace jam'iyya akwai mutumin kirki, akwai kuma saɓanin haka. To mutum ya buɗe idonsa a cikin al'umma kuke zaune, ɗan takarkarin da za fito da su a cikin al'umma suke, kowa ka san irin abin da ya a baya kuma ka san abin da zai iya in ka zaɓe shi. So a buɗe ido a zaɓi mutanen da suke masu nagarta, mutane na kirki, mutanen da suke da tsoron Allah. Amma tabbas wannan abin dole sai an samu mutane da su ga tsoron Allah a shugabanci. Muddin ka samu mutumin da yake ba shi tsoron Allah a shugabanci, to ana cikin matsala.
To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya zama gatan mu, Allah ya mana ladafi, Ubangiji kuma Allah ya sa wato masu kaɗa ƙuri'an nan za su yi la'akari da irin abubuwan da ake ta ba su shawarwari akai. A nan shirin namu ya zo ƙarshe a wannan yammaci. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, wato Muhassin Rediyo da Talabijin, Malam Muhammad Baban Daidai, da jagorar tamu Hajiya Aisha Sule, da mataimakiya Hajiya Halima Djimrao, da dukkanin yan uwa abokan aiki waɗanda suka taimaka wato shirin ya zo gare ku daga ɓangaren rediyo da talabijin, ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da ku lokaci in Allah ya kai mu. A kasance da gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa.